Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallonmu da masu sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Shamsu Shagon Niga TV da kuma Al'amin Sokoto TV da sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhi Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mai muhimman bayanai akan maudu'in da mun ka zakulo da shi. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin zarafi ko ƙage ko ƙarya ko ɓata ma wani suna da gangan. Haka zalika shiri ne wanda misali yake feɗe gaskiya ko ɗacinta ba tare da la'akari da abin nan ya ma daɗi ko ya ɓata ma rai ba, inda ya mun faɗi gaskiya. So shine buƙatar mu 'yan kallo su fahimci inda aka dosa. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya wayanda suke kallon mu, masu aikowa da tambaya da masu yin gyara idan sun kuskure, haka zalika da masu ba da shawarwarin yadda za a inganta shi wannan shiri. A koyaushe tare da ni dai ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, a shahararren dan wasan dambe wanda wato mun samu labari je cewa sun yi wasa da Buba Kiski ma ya kase. Kansu muna maka barka da zuwa cikin wannan
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin da kuma wato yana kowa fata alkhairi, fatan kuma kowa yana cikin koshin lafiya.
Duk lokacin da aka yi maganar damben gargajiya ya ƙunshi fannoni da dama.
Na'am.
Sannan kowa da irin gagarumar rawar da yake takawa don ganin cewa shi wannan ci wasa ta ci gaba a idon duniya.
Na'am.
Akwai masu gidajen dambe, akwai 'yan dambe, akwai 'yan kallo, haka zalika akwai 'yan jarida.
Da makaɗa.
Dukansu akwai makaɗan dambe. Haka zalika dukansu kowane yana da irin gudunmuwar da yake badawa. Hatta kai lokacin da ɗaya idan babu ɗaya daga ciki to za a ga wani gagarumin gibi. A sanin kowa ne 'yan jarida ko in ce 'yan YouTube suna da gagarumar gudunmuwar da suke badawa wajen yada ita wannan al'ada a faɗin duniya duka a gane ta. Dalilin su sukan kira 'yan kallo, sukan yi abubuwa da dama. Na yi wannan shimfiɗa ne ba don komi ba sai wata sanarwa da ta fito daga gidan damben jihar Katsina daga mai gidan damben na wato abokina Alhaji Aminu Nesta, wanda aka fi sani da Shagon Sanusi Ɗan Auta, wanda ya yi sanarwa cewa a dan garumin damben da za a yi yau 25 ga watan 4 shekara ta 2026 tsakanin wato Jiniyo Ramadan da Sangom da kuma Bahagon Ali Kansila Karami da Alasan, so ba za a nuna shi ba, ko da 'yan YouTube sun ɗauka ba za su nuna ba sai ran Talata idan Allah ya kai mu. So bisa ga kwakwaran bayani da bincike mun tabbatar da cewa wannan yayi wannan ne saboda idan wai ana nunawa 'yan kallo ba za su shigo ba. Duk da ban yi da bayanin da ya ba, ya ce ba za a nuna live ba, ba za a ɗauka 'yan TikTok ba, 'yan Facebook ma ba za su ɗauka ba. Haka zalika masu ɗauka 'yan kallo su yi posting a group group na WhatsApp su ma an dakatar da su. Wai abinda ake buƙata duk mai son kallon dambe ya je a open theater, a open air theater, ya je ya kalli dambe live, ya kalla da idanun shi. Wannan yana ganin cewa 'yan jarida da 'yan YouTube suna ba da gagarumar wato gudunmuwa wajen hana 'yan kallo su shiga da yawa, wannan kuma kamar yana kawo musu cikas. A nashi bayanin kenan. Shamsu, za mu duba kan wannan da kuma idan mun karasa gaba 'yan dambe waɗanda suke zalunta ƙungiyoyin dambe, za mu duba mu ga me ya kamata mu ce kan wannan. Shamsu, ya ka kalli wannan yunkuri na Aminu Nesta na dakatar da yaɗa shi wannan shiri ko in cewa yaɗa wannan dambe ga duniya sai bayan kwana 2 idan an ɗauka?
To, gaskiya wato akwai wani ƙalubale kwara ɗaya wanda a kamar mu nan Sokoto mun fuskance shi kwanakin baya.
Na'am.
Shine a za ka samu mutum ya zo yana ɗauka live yana nunawa. Wanda kuma kafin dai a je ko ina muka yi ƙoƙari Mu daƙile wannan matsala.
Eh, mun daƙile wannan. Musamman ni dai da kaina na Da kaina na hana su.
Sosai, sannan kuma shi mai gidan damben ma ya ce ko da wasa aka ga wani yana ɗauka. In dai ba 'yan jarida shi ne ba, in dai live ne, a gaya mai yana da ma'aikata wanda za su kawo. Zai sa hukunta saboda akan tsari ya To, Aminu Nesta a wannan maganar da ya yi gaba ɗayanta, gaskiya ni dai ban ga wata hikima ƙwara ɗaya cikin magana Aminu Nesta ba.
Na'am. Me yasa?
Aminu Nesta speaker ya ɗauka ya riƙa zagaye Najeriya yana zuwa yana faɗa.
Yana tallata dambe ne?
Yana 'Yan YouTube, to ya su 'yan YouTube su suka tallata damben nan.
A da 'yan YouTube ya yi amfani mana.
Na ga Muzammil Kano ya fira da wani bawan Allah, babban mutum ne. Dangane da ma wanda ya ci na ɗaya da na biyu da kuma yadda damben zai inganta da sauransu.
Duk kiran kallo ne.
An yi postoci waɗanda ba za ka ƙirga su ba. An yi watsa su ko ina. Sannan shi kan shi da ya zo shi Aminun ya yi bayanin. Dukkan wannan abin da ya yi, shin speaker ya aza sama ko kuma ya ɗauka yana zagaye gari yana faɗa?
A su 'yan jarida ya kira ya yi wa ga sanarwa.
A to me yasa in dai har 'yan jarida yana tunanin za a iya kawo wata matsala irin ta ɓangaren, me yasa ya fira da su? A da sai ya ɗauki speaker misali sai ya je ya zagaya ya faɗi da kanshi. Amma yanzu mu aza a ƙwarya ta adalci.
To.
Su suka tallata ma damben nan tun farkon fara shi. Cewa za a yi shi. Duk damben da aka yi suke faɗa ga yadda aka yi. Final ɗin nan da aka zo, su suka faɗi ga final ɗin nan. Su suka zauna suka kamban final ɗin nan. Suka yi bayanin yadda zai kasance da sauransu.
Sun ka kirawo 'yan kallon da za su shiga na nesa da na kusa.
Sun ka kira 'yan kallo. Sosai, sun ka kira 'yan kallo. Kowa yana ji, mafi yawan suna faɗin cewa da ka bari ƙarfe kaza ta yi ba za ka samu wurin zama ba da sauransu. Kwatsam sai a zuwa a wai wurin nunawa sai a ce amma su an hana musu suna kwana 3. Me yasa a ce daga kwana 3 kafin damben kan ɗan jaridar da ya sake ma magana akan damben? Amma me yasa sai lokacin da za a yi damben a ce kuma da kwana 3 kasu nuna? Babu hikima cikin wannan. Akwai mutum ɗaɗɗaya wanda za ka iya ƙirga miliyoyin mutane wasu ƙasashe na duniya wanda suna sha'awar wannan harkar, suna kallo, jira suke aza su kalla. Yanzu don Allah sun samu an tallata musu za a yi wannan final ɗin ya je ta ko'ina, kwatsam kuma aka zo aka ji an ce wai ba za a nuna ba sai ba. Amma wallahi wallahi ne abin da ya ba ma. To missa aka sa 'yan YouTube suka tallata damben?
Gaskiya ne.
Me yasa aka sa suka tallata damben? Idan za a sa dambe, Ali Ramos ina ganin daidai gwargwado. Duk damben da aka sa, duk zaman damben nan kankanin dambe, in dai a jihar Katsina ne sai ya posta ya yaɗa shi ko ina ya je cewa za a yi, kuma kiran 'yan kallo ne.
Kuma ina gani a YouTube, ina gani a Facebook nashi.
Ina ga YouTube, Facebook, TikTok da ko ina. Har TikTok in ka je kawo za ka ga wani lokacin ma jangul ne na posta ɗin an sa waƙa a dai nuna ma ga yadda abin nan yake. A kira ka dai ka shigo ka kalla.
Kuma a rubuta maka ga inda zaka je ka kalla.
Ga inda za ka kalla, ga inda za ka komi.
Da wuri da lokaci. Su ba su ce a ku biyo mu tashar kaza mu in ma suna talla ba su nuna cewa
Ba su ma nuna cewa mu za mu nuna, a'a, ku je ku kalla wuri kaza.
ku zo ku kalla suke cewa. Ni ina ganin suna wannan ƙoƙari.
Mun yi shiri ai. Abinda muka ce yau ka yi ƙoƙari ka je gidan kaza ka kalli dambe, kamar yau ana dambe Kano.
Ba su nuna maka
To ni ina da wannan maganar mana a yi cincirindo a je gidan damben Kano, akwai yaƙi yau tsakanin Bago Mai Takwasara da Autan. Kawai sai a ce a'a, wai sai lokacin da aka zo an na gama tallatawa na ya komai, kamar mutum ne Mata mace ya biya sadaki ya yi komi ya kwatsam sai an zo sai a ce a'a, to kai ka ja baya gehe kaɗan.
A ce ni ka kashe dambe.
Ka bari kawai, bari ku masu neman aure sai sun ka neman aure sun kai komi, sannan kawai sai an ka nuna ba su da muhimmanci tunda mata ta taho garin yanzu ku je ku bani wuri. Akwai adalci ciki?
Babu.
To gaskiya ni dai wannan abin gaskiya babu hikima a cikin shi.
Shamsu.
Kuma akwai 'yan kallo na ƙasashe Saudiya yanzu, ka duba ka yadda ake mutum magana, wasu turoni suke za ka nuna ƙarfe nawa za ku aza damben. Na ce mai ai ba muke aza ba, ni ina Sokoto, Katsina za a yi damben.
Katsina za a yi.
Suna can suna jira. An ce musu za a yi yau, 'yan jarida suka yada za a yi abin nan yau. Amma kuma a ce ɗan jarida ba zai nuna ba. Shin tsaya, shin bayan kwana 3 din damben ne za a riƙa da maimaita na cikin garin Katsina wanda za a ce sai bayan kwana 3 za ka nuna?
Sannan dai ku sa ga
Shi ne nake tambaya.
Ga talabijin naku, eh.
Ok, shin duk cikin kwana 3 damben ɗaya ne za a yi ta yi? To me ya dalilin yan an gama shi yau misali, me ya dalilin ba za a saki ba?
Ai shine babban inda matsalar take shine, Shamsu. Wai mutane za su jira sai an Ɗauka su kalla ga YouTube ba za su zo gidan dambe ba.
Na'am.
Ni ina ƙalubalantar duk mai gidan damben da wake da wannan tunani, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ka san abin da yasa na ce maka ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ba ne.
Ai masu kallo masu shiga gidan dambe sun kasu kashi-kashi, Shamsu.
Sosai.
Akwai tsaki waɗanda ba su iya zuwa.
Thank you, suna sha'awar harakar.
Yawa, akwai waɗanda an kai ma nisa, suna nesa.
Sai dai su kalla a nan.
Sai dai su kalla nan wurin. Ka gane ko? Akwai waɗanda ba al'adarmu ba ne suke bibiyan mu yanzu suke fahimtar.
Sosai, to su sai a yaya da su.
Menene ake yi?
Sannan bari in baka misali ɗaya.
Bari in ƙare Shamsu.
Na so in baka misali ɗaya ne inda zan dace abin kawai sai kawo. Ba a yi damben sarauta final ba?
An yi damben sarauta.
Akwai damben da ya kai wannan damben sarauta?
A'a.
Akwai wani abu da an ka ɗauka aka makamancin wannan aka nuna illa shi?
A'a.
Damben sarauta ya wuce damben wannan damben da za a yi so 1000. An yi damben mota jihar Sokoto. Mu yan YouTube wanda ke cikin filin nan, insha Allah mun kai mu 20. Akwai wata magana da ta zo cewar ga wata matsala za ta zo. Gida bai cika ba. Mutane Kano Kano sai da ma aka ƙara kuɗi saboda babu wurin shiga.
Babu wurin shiga.
Amma kuma sai da aka cika filin. To ba duk aikin 'yan YouTube.
Kuma duk aikin 'yan YouTube ne mu muka tallata shi. Har mutanen nan sun ka taso daga wurare sun ka zo kallon damben nan.
To.
Saboda an faɗa musu za a yi musu dambe mai ƙayatarwa, ba su jira har sai an nuna musu ga YouTube ba.
Suka zo.
Abu in ka shirya dambe mai kyawu.
Thank you.
Wallahi magana cewa wai wani ɗan YouTube zai hana a shigo a kallo.
Thank you, shine magana.
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Amma akwai abu guda biyu. Ka diba maslaha ka kai mai gidan dambe.
To su yan jarida fa?
To su kuma da ka hana musu su nuna, mi za su nuna ranar?
Yawa, me matsayin su kuma me matsayin su? Su yanzu an sakan ka musu da suka tallata abin nan ko ina je duniya. A'a, ni gaskiya akwai abin da ka tunani.
Shamsu.
Kamar shi kamar bai yarda da kanshi ne ba gaskiya. Ga hada damben. Bai yarda da hada damben ba. A me yasa dan Liti bai ce ai haka ranar final ba? Me yasa Tambur bai ce ai haka nan ba? Saboda yayi believing cewa kila ya hada, wallahi wannan damben da za a yi gidan Aminu, duk inda dambe ake kira dambe akai dambe.
Ya kai dambe.
Ban san wani abu da aka yi wannan damben ba. Sai dai maybe in shi a rayuwar shi ne bai gamsu a zuciyar shi cewa lalle wannan damben ya kai yadda ya kai ba.
To Shamsu, magana da nake so in karasa da ita shine, menene hikima ajewa sai bayan kwana 3 Asabar?
Gaskiya sai in ce wannan. Shi ne nake tambaya.
To idan an yi Asabar an kare, ba ka sa Asabar ba.
Lahadi ne Yawwa.
Ba a sa Lahadi ba.
Na'am.
Ba a sa Attanin ba. Sai Talata. Ai ya kamata a hito da dalili, sai ka ce ga dalili na na cewa sai ran Talata.
Shine aka ji na tambaye ka. Ni fa
Saboda mi? Sai aka ji, Shamsu. Akwai wani abin da ake ce ma timeliness. Ka san abu yana hitaran mutane. Yanzu ni ne dan Gurmaɗa, ila an buge Bahagon Ali Kansila. Mi zan buɗe in kalla?
Ta.
Menene abin burgewa in kalla?
Sosai.
Sannan mutane masu kallo, yanayin nature ɗin mai kallo kenan, da yake wannan kalma ce ta wanda ya karanci aikin jarida. Sun hi son abu mai zahi-zahi.
Sosai. Tabbas.
Ɗan kallo ya hi son abu wanda an ka yi shi yau ko an ka yi shi ɗazu bisa ga a ce wanda an ka yi shekaran jiya ko satin da ya wuce.
Muna nan cikin gidan damben Sokoto ma labari zai zo a Kano cewa yanzu yanzu an yi kaza. Tun nan kaga ana celebration.
Ana rirbi. To su in ka ce ka hana musu, in ka kashe musu channel kwana biyun nan, ka san hasarar da zaka jawo musu.
Kuma ni shin cikin kwanakin nan da aka hana nuna, shin damben maimaita shi za a zo a cikin filin?
Ba shi ba, sauran damben bari za a yi. Zai bari ya su nuna wanda an ka ci gaba da yi. Final ɗin me yasa sai final?
To me yasa kuma shi wannan da mutane suka yi buƙatar gani shi za a ce a ɗauko shi sai lokaci kaza?
So wannan ci baya ne ga harkar dambe za a kawo mata tun yanzu. Idan wasu masu gidajen dambe sun kai koyi ko sun kai kwaikwayo da abin da dama na gaya muku kwanakin baya an samu matsala da ni akan cewa an samu 'yan jarida, za a samu 'yan jarida wasu dokoki da kaza. Ɗan jarida fa ba yaro mai gidan dambe Kai ɗan YouTube ba yaro mai gidan dambe kake ba.
Ba yaron mai gidan dambe ne ba. Shine magana.
Amma ban sanar ma wasu ba, ni dai misali ni ba yaro mai gidan dambe ba ne.
Ni ma.
Abokin aikin shi ne, muna aiki tare don mu ciyar da harkar dambe gaba.
Shine magana. Sosai, tabbaci tabbaci.
Kada ya rena in kwazona da ƙoƙari na ya ce ba zai recognizing din ƙoƙarin da nake mishi ba. Amma dan duk mai gidan damben da ya san kai ne, wallahi tallahi ba zai ɗauki irin wanga hukunci ba, don zai kashe zai kashe gidan damben kai ne saboda
To me yasa ba a taɓa yi ba ma? Me yasa ba a taɓa yi ba sai yanzu? Me yasa?
Akwai dalili, Shamsu. Wasu masu gidajen dambe sun ɗauka cewa duk ɗan YouTube mai ɗaukar gidan dambe Ba zai iya yi ba sai da in ana yin dambe live.
To shi kenan.
Shi yasa na gaya ma nake ba 'yan uwana 'yan YouTube shawara, ku bar dogara da dambe live cewa shi ɗaya ne, a ƙirƙiri wasu abubuwa. Wataran ko da irin haka ta rutsa da kai, to kana da yadda Yau Al'amin Sakkwato, ko da ban nuna gidan gidan Sakkwato ba, gidan damben Sakkwato ba, ina da abubuwa da dama da zan samu mutane su kalla.
Kana da yadda za ka yi. Sosai, shi ne magana.
Sannan shi mai gidan damben Sakkwato ya san muhimmanci na, ya san na Shagon Niga, ya san na Buhari, ya san na jaruman dambe, ya san na gidan dare, ya san na kowa da kowa. Saboda haka idan kai ne na ja, ya san cewa mu 'yan kallo muke kira mai, ba 'yan kallo muka hana mai su kalla ba.
Muke koran mai ba.
Akwai UFC, akwai boxing, akwai wrestling. Duka za ka ga wrestling tana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke kallo. Shin duk ina aka kallonta?
Kai kurun kwas, babu gidan damben da ke ci gaba babu YouTube yanzu ba.
Ya kaji. Dalilin tallace-tallacen da ake, sai a zo za a yi match tsakanin Obafemi da Brock Lesnar, ka zo ka ji seat nawa an ka saida.
Sosai.
Ticket nawa an ka saida.
Sosai, tabbas.
Mista duk ba a ce media ta hana ba.
Ta hana ba.
Boxing kila yau za a yi Anthony Joshua da shi da Tyson Fury. Tun yanzu Fury, tun yanzu ticket nawa an ka sai suwa?
Sai tsaya, ba a nuna ƙwallo live cikin stadium, babu yan kallo.
Akwai 'yan kallo.
Me ya rage musu?
Cikawa ma aka yi har babu wurin zama.
Ha ba.
To kada ku ruɗi kanku. A abokina Aminu Nesta, kada ka ruɗi kanka da cewa media za ta hana a shiga kallon dambenka. Idan ka sa takun saƙa da kai da 'yan YouTube ɗinka, wata ran 'yan sun ka bar zuwa gidan damben nan, kai yi hasara ba su ba.
Wallahi Wallahi babu gidan damben da ke yi babu YouTube.
Eh, amma musamman in
Duk gidan damben da ke da kankantan YouTube yanzu ka je Najeriya, wallahi an wuce shi.
Shansu an yi lokacin da damben da ake yi Benin, gidan damben Aminu Sanusi Dan Auta da wancan gida guda.
To.
Saboda rashin YouTube.
Sosai.
Sai ka ga ba a ma damu ba, amma lokacin da sun ka samu dan YouTube ya fara yaɗawa, ka ga yadda mutane ke shiga kallo.
Yanzu akwai dambe dambaye na su Bahagon Umaru, Jiniyo Ramadan, suwa suwa wanda duk an yi su can wuraren, wanda yanzu idan aka zo ma aka yi magana an ce an yi su, wani zai gaddama zai yi. Bai dalili?
To sannan Haka da kun ka ɗauko, kun ɗauko hanyar kashe 'yan dambe, kun kashe hanyar publicity na 'yan dambe.
Saboda rashin waɗanda za su nuna ma duniya.
Dalilin mu fa nan gaba sai an fa kamfani ya rinka kiran ɗan dambe yana bashi kwangilar riga, ka sa riga ta na tsawon shekara guda ko wata kaza zan biya ka.
Shin tsaya.
Da dai sauransu.
Su manya-manyan ƙungiyoyin damben. Shin shi Aminu sai da ya zauna da ku gaba ɗaya, harshen ku ya zama ɗaya akan cewa ya yi haka ɗin, ko kuma kowa na da halin ɗaya da ya irin kamar haka?
In bakin su ba guda ba, shansu ya za a yi haka ta faru? Ai suna da dokoki. Sannan duk wanda a zai yin abu bai yadda ya yi shi out of wannan doka tasu, tunda suna da dokokin da suke.
To.
Ko ba haka ba? Saboda haka mu ina kira ga 'yan uwanmu 'yan masu wannan aiki, kusan ciwon kanku, ku ba yaran kowa kuke ba, zaman kanku kike yi, tallafa ma dambe kuka yi, mai gidan dambe taimako ne yake, ba albashi ake mana ba. Mun zauna da ɗan Liti, in ka kalli hiranmu da shi, na ce za ka ji an zo gidan dambe an sa damben kuɗi tsakanin wani da wani.
A ce ga na makaɗa.
Ga na makaɗa, ga na maroƙa, amma fa ɗan jarida bai da ko sisi.
Bai da ko naira ni ban taɓa sani ba.
Amma ya fi kowa wahalar yaɗa abin ga.
Sosai.
Ba dare ba rana. Nawa ne ɗan YouTube ka sawa in ya ɗora hira Aminu Nesta? Nawa ne zai samu? Nawa ne zai samu in ya ɗauki? Sai dambe ya yi dambe an kalle, duk da wannan sirrin sana'a ne, ba son aka yi a faɗe shi ba. Wani dambe ne za ka sa yau ya kawo maka dala 50 ko dala 20 ko dala 10?
Wani ne?
Sun sani, tun da suna da masu YouTube ɗin da sun ka buɗa su ne musu ɗauka.
Sosai, tabbas.
Sun sani.
Sun sani.
To saboda haka
Kuma ni ba abin da zan ɗauka magana ɗaya ce.
Kada a zo kun san abu ku taushe sani.
Yawwa, saboda ciyaman ɗan Liti ban taɓa ganin yayi haka ba.
ku ce saboda maslaha ta ku. Saboda maslaha.
Tambuwal ban taɓa ganin yayi haka ba.
Dambe Warriors ɗaya ne sun ka taɓa bullowa.
Sun ka taɓa, thank you, sun ka taɓa bullowa da irin wannan abin nan ɗin cewa in ba su babu wanda zai nuna.
To ko su Ko su yanzu ba su kai publicity ɗin da masu gidan dambe ka samu.
Ina ma suke da yanzu? Ina suke?
Kuma yanzu saboda wannan abu yanzu ina ma suke?
A'a, ita gaskiya kwara ɗaya ce.
To saboda haka ku masu gidan dambe da ku da mu abokan aiki muke.
Shine magana.
Kada ku yi ƙoƙarin diba wata maslaha ta ku don ku ce ku kuntata muna.
Ko ku kuntata musu, musamman waɗanda su da damben kawai sun ka dogara.
Sosai.
Su za ku wa gagarumar illa cikin wanga lamari.
Wallahi tallahi.
Amma da mu da su uwanmu guda ubanmu guda, duk abin da ya taba su ya taba mu.
Wallahi ya taba mu gaba ɗaya.
To saboda haka muna kira ga Aminu Nesta, wanga hukunci da kai ka janye shi bisa ga shawara.
Shawara.
Wannan ba ci gaba zai kawo maka ba, illa ci baya ne.
Wannan final naka ba ƙaramin final ne wallahi.
Yawwa.
Wallahi wannan final ya kai duk inda ake kiran dambe ya kai.
Ka sani duk wanda an ka hishi publicity, duk wanda an ka kadibi ko dan siyasa, sai ka ga mutum da dan social media, dan Facebook ya kai kwara nawa tare da shi.
30 wallahi.
Saboda da an hika talla, Wallahi an wuce ka.
30. Wallahi an kare da kai.
So saboda haka
Ko kamfani gashi James Ice Cream nan muka zo a cikin shirin da muke gabatar da shi. Yanzu don Allah a je a kira mai gidan mai ice cream, don Allah a tambaye shi karuwar da aka samu daga lokacin da muka fara tallan nan zuwa yanzu.
Eh, na masu yi. Mista ba a biyo an ka ce ta hanyar maza a rinka sayan James Ice Cream ba. Saboda mun faɗi inda aka sayi.
Mun faɗi inda ake saidawa, kuma can ake zuwa a sayi.
Inda za ka je ka sayi, kuma can kuma aka zuwa a sayi.
Kuma in ni je ni ma kuɗi na zan sa a siyo in tafi.
Ni ma in ta sayi zani.
To.
To saboda haka muna kira ga duk wani wanda ke da niyyar wa 'yan YouTube masu zama gida ne suna wahala don ganin cewa ai, wannan gida nashi ya ci gaba. Sannan ka duba ko mu 'yan YouTube din, duk wanda ke da yan mu muna nan Sakkwato. Ƙoƙarin mu kullun ya za a yi mu ga gidan damben Sakkwato ya ci gaba.
A dole. A dole.
To har mun je extra mile sai mu tallata na Maraba, mu tallata na Kano, mu tallata na Katsina. Wai a ce sai ran final ku ce wai muna ka hana mu muna ka hana 'yan kallo zuwa.
Wai.
Haba da Allah.
Yanzu tsakaninka da Allah, cikin su Ali Ramos da sauransu, waye ke live?
Babu mai
Live mafi yawa akwai 'yan kallo ne ke zuwa suna yin shi, mafi yawa suna nan ko dan TikTok. Su ne ke yi, ba fa irin wa'annan ne ke ma wannan din ba.
Gaskiya ne.
Su Ali Ramos, abin da ya kamata ana gamawa kowa abin da zai yi ƙoƙari shine bari in yi ƙoƙari nawa bidiyo ya sauka. Ni ma in je in samu karuwar. Mai gidan dambe, ka cika aljihunka da kuɗi.
Eh, ka ce wai
Amma ni ka ce ban nunawa.
Wai ka ce ka in nuna, to ni in cika yana. Kai Nesta. Aminu
A canja gaskiya yan a shawarci.
In dai baka yi shawara ba ka ɗauki wanga hukunci, ka yi kuskure.
To kai ka canja wannan shawara, wallahi ba ta yi ba.
Canza wannan Ba ta yi ba.
Mu fatan alkhairi muke ma Allah ya sa dambe ya fi yadda ma ake abin nan.
Sannan ba da wannan shawara To dambe ka son ya lalata.
Kuma musamman nashi shi.
Eh, musamman kai na aka son lalata, ko in wani na laɓe ya baka wanga shawara, wallahi damben ka na aka son ya lalata.
Wallahi lalata ma gidan dambe ne yake so yi.
Kakka yadda da wannan. Kada ka yadda ka fara takun saƙa da masu yaɗa maka gidan damben ka suna tallata ka.
Wannan final. Wannan final, wannan babban final.
Yawa.
Ai kowa ban tsoro wallahi na sa wannan final ɗin.
To wannan shine shansu. Za mu koma kan 'yan dambe. 'Yan dambe, kuna yin wasu abubuwa waɗanda za mu ba ku shawara, mu ba mun ce za mu soke ku ko wani abu ba.
Ko umarni.
Ƙungiyar dambe ta gargajiya ta zauna ta haɗa kanta. Tana ƙoƙarin ta kawo ci gaba ga harkar dambe. Tana ƙoƙarin kare haƙƙinku. Tana ƙoƙarin gyara muku rayuwarku. Tana ƙoƙarin ɗaga martabarku.
Ɗaga martabarsu.
Amma wasunku sun rena masu gidajen dambe. Kuma sun rena 'yan kallo. Wanda ku sani
Kuma sun rena manya-manyan ma masoyansu.
Kun rena manya-manyan masoyanku. Shansu ga dalili na. Akwai wani ɗan dambe, ni ba zan kama sunanka ba. Ka zo ka anshi kuɗin ƙungiya. Ka anshi kuɗin mota. Sannan ka kira manya-manyan supporters magoya bayan ka, ka anshi kuɗi gare su da niyyar cewa ga kanan ta yi. Kai fa in ka zo ka yi dambe ba ko sisi za ka ɗauka ka ba 'yan kallo ba.
Kuma ba ka ba mai gidan dambe.
Ba ka ba mai gidan dambe ko sisi. In ka samu miliyan gidan ku kai da kuɗinka. Ka ci kuɗi ka koma wani wuri kana zama. Kana yi ma wani dambe wanda bisa ga yarjejeniya, bisa ga tsakani da Allah, ka anshi kuɗin wanga, ka anshi kuɗin wanga, ka anshi kuɗin wanga, ba kawa kanka ba adalci ba. Akwai zaratan 'yan dambe waɗanda suna da ƙwazo, suna da hazaƙa, amma wannan zalunci shi ke kashe su.
Yanzu Alƙalan Bello, in kai ne shugaban maƙiya Allah na duniya, kana iya cajin ɗin shi da wannan? Shi ko ciniki bai da kai, zai zo ne in ni gama abin da ka ga ya dace min. Ɗaukowa da suka yi fa su ƙungiyoyin nan suka je suka zauna suka yi tsarin nan. Yadda fa ake zuwa a so Cristiano Ronaldo, yadda ake so Messi, haka ne fa ake son a sayar da ɗan dambe. Na ɗauko ka za ka yi min lokaci kaza, zan biya ka kaza. Kaza ɗin nan cikin jingafa ba waya ana baka a'a, kuma kullum kuɗinka Kullum waɗanda nake baka na abinci kuma su ma ina baka. Haka ƙwallo yake, tsarin ƙwallo yake. Wannan ɗaga martaba ku ne waɗannan bayan Allah suka je suka zo za su kai. Wallahi tallahi billahi, duk ɗan damben da ya ɗauki ya riƙa karɓar kuɗin waɗannan ƙungiyoyin, ka karɓi kuɗin wani ka, amma ka buga kaya wani wuri, wallahi sai jarabawa ta cimma ko kai waye, don Allah bai tsoron ka. Allah bai taɓa goyon bayan zalunci ba.
Gaskiya ne.
Ka anci kuɗin mutum, je kai mai dambe. Da wannan ina jinjina ma Bahagon Sha Aiki, wannan yaron ya kai ɗan halak duk inda ake kira ɗan halak ya kai.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi zan ba da babban misali da wannan yaron ne. Ba shi kaɗai ne haka ba, wallahi suna da yawa.
Suna da
Amma me zan ba da babban misali da wannan yaron. To don haka, don Allah, a shawarce, don Allah kakka karɓi kuɗin mutum.
Don ka san baka zuwa.
Za ka je ka kashe kuɗin ne ba tare da masu yi ma wani amfani ba.
Gaskiya ne.
Sannan haramun ka ci wallahi. Sannan shi in wani mai gidan in ka taɓa wani a rayuwa ka zauna lafiya, wallahi wani in ka taɓa shi sai ka rina kanka.
Gaskiya ne.
Na yi dambe, na san me kenan daidai gwargwado. Duk ɗan dambe wanda ka yi ciniki da shi, don Allah karɓi kuɗin shi ka je ka yi mai damben shi ka taya shi.
Gaskiya ne.
Sai kaga ka zauna lahiya. Duk ko kan hanya Bahagon Zayyanu ya biyo ya wuce, kai kaga mutumin kirki wallahi. Idan ya yi dambe ya gama ya samu alkhairi, sai ya zo ya same ka kai wanda kun kai damben, ya ɗauki wani abu ya baka. Makiɗi ko ya bar gidan dambe, ko da gidanci ya je, sai ya bi ka haccan cikin alkhairin da ya samu ya ji ya kai ma.
To ya za a yi ka sa ran wanga cewa ya ci baya?
Ta za a yi tunanin wannan matsala za ta samu wannan bawan Allah?
To jiya ni wani abin mamaki ma da ya burge ni game da Bahagon Zayyanu. Ka san ni yana ɗaya daga cikin na hannun dama ta, duk lokacin da an ce me wa mutumin kirki ka je ina kawo ma Bahagon Zayyanu ciki. Kuɗi ya ɗauka ba kuɗin Jamus.
Na gani.
Shi wa kuɗin Jamus shi ka faɗin ga yadda za a yi.
Ga yadda
Kuma sai da ya duka ya ba Sanusi kuɗi.
Daga Sanusi ya riƙe sai da ya
Sai da ya jimƙa ya cinje masu kyau ya bashi.
Wallahi na gani.
Ba wai wani ruwa ya
Wallahi wani ne ya zama ya bashi.
Bahagon Zayyanu ya duka ya miƙa muku Sanusi. Ni ce to kai Bahagon Zayyanu, mu 'yan jarida mu samu kari.
Amma duk da haka ya ce a wai kuma mu ne za a to a yi.
To yanzu ka ga ɗan dambe ko ta waye shi na rabon kuɗi ba shi ba.
Wallahi bai ba ɗan jarida ina ba shi kai.
Eh, in ba
Makiɗi zai ba. To Bahagon Zayyanu ya kawo ci gaba ga wannan harkar. Har da kwas na ɓangaren kwaɗin yake ga yadda za ka ga buge Bahagon Zayyanu.
Kuma kowa ya kai Bahagon Zayyanu hana ji ne yana faɗa masa laka.
Kai, kifi mutum nama.
Tashi da haɓa ta bugi kai ne. Sai kayi mai haƙarƙari nema shi ta sama. Amma fa ya ƙare dambe ka san yaron nan yana da kirki, ya san wasa ce bai ɗauke ta gaba ba.
Wallahi tallahi zai jamƙa ya bashi.
Ya ɗibi kuɗi ya ba.
Kuma sai da ya ƙasa.
Ya ba Sanusi sai da ya duka kuma bai bashi tsaye ba.
To Ramadan yana daga cikin waɗanda ake yaba ma da alheri duk irin haka.
To ya za ya za Shi yasa Bahagon Zayyanu ya karko.
Ya karko, gashi na har yanzu Allah bai walakanta shi ba.
Gashi nan kullum. To ku 'yan dambe ku yi koyi da Bahagon Zayyanu.
Yau ba dan me aka samu da Bahagon Ramadan ba? Tsara shi ne. Amma me yasa? Saboda ni Allah Ubangiji ya taimaka mai yayi karko.
Ya yi karko.
Saboda bai sa rayuwa ta ga irin wannan lamari na cin amana ba.
Na cin amana da zalunci ba. To saboda haka 'yan dambe ku gyara, ba muna yi don ranku shi.
Wannan gaskiya ne, gaskiya. A tare muke da ku ko da yaushe.
Kun san mu mun san ku.
Shine.
Eh, kun san mu mun san ku.
Kai da ke sana'ar da a bige ka ka buga za ka ci wani abin nan abin nan.
Sannan ku masu yin irin Ku da ku kai da kaka zuwa cikin hili, ya za ka yi da Allah ya isa? Allah ya isa ma ba za ta baka ba ka zauna lahiya ba. To saboda haka wayanda ke irin wayannan abubuwa muna kira gare su can su gyara.
Wallahi su bari. Don kana bugun babban dan dambe sai ka dawo shagon rogen na bige ka wallahi.
To ka subhanallah. Ka san an ce bari tun bari na da daɗi. To ku bari tun bari na da daɗi.
Shine magana, ku bari don Allah.
Duk tsalle-tsallen ka yanzu wallahi ƙungiyar nan shirye suke sun haɗa kansu, billahi lazi la ilaha illa huwa.
Ka Sai sun ƙyale ka ne kawai.
In sun ka zarge ka wallahi kana son dambin nan ba sai ka bashi.
Wallahi sai in sun ƙyale ka. Duk wanda kun ga sun ƙyale cikin ku.
Ku sani in sun ka dakatar da ku, mu ne ka tahowa muna nuna cewa in an dakatar da ku wace sana'a za ku je ku yi, sata za ku yi, menene menene.
Wallahi ƙyale ku ne sun kai.
To kuma baya yiwuwa ku yi rashin gaskiya mu goyi bayan ku kan rashin gaskiya, ku sani.
Dan haka dan Allah ka karɓi kuɗin mutum, je kai mai damben shi, ka zauna lafiya, ka ci halalin ka, ka je gaba kaga kana ta samu alkhairi.
Mu shawarar mu gare ku, ku gyara. Shansu nan za mu dakata da fatan wannan maganganu da muka yi mun yi ne don a gyara, ba don cin zarafin wani ba, ba don muna kullace da wani ba ko wani abu makamancin haka.
Kuma ba umarni ne ba.
Shi musamman shi Amin Nasta ma da mun kai wannan magana da shi, muna yin magana wadda ta fi wa gazahi mu yi sama da shi. Mu haɗo kuma mu fahimci juna, saboda ya san mu duka da ni da shi dodo guda aka watsa hi duk son muka yi a ci gaba ga harkar nan.
Wannan gaskiya ne
To saboda haka jama'a mun bar ku lahiya, ku biya duk inda kuke cikin Najeriya kusa da Jens Ice Cream.
Wallahi a riƙa ayi guzuri a wuce duk ni ma da na tashi nan.
Kuma ni abin da ya haifar mamaki, duk zahin ga in ka sayo Jens Ice Cream da kankara sai shi ne bai narke ba.
Jiya fa na zo zuwa nake da na zauna cikin gida, Na cire rigata, abinda nake duba yanayin zahin nan, anya suraci bai taka jikina.
Ka sha jin kuma na ga
Sai na ɗauko ina sha kuma sai na ga na samu relief.
Da shan zurka da shan.